Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraronmu, Assalamu alaikum. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Kyan Alkawari. Littafin marubuciya Mariya Adamu Aliyu, wanda Muhammad Sani Bookshop da ke kasuwar Bacci ya aiko mana da littafin. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da mu cikin shirin da ya gabata, mun kwana ne a inda Sumayya ke cewa ba zan iya baiwa wani kaina ba Hafsat, ina ta Yayi Husaini kishin kaina. Yayi Husaini yana da kishi a kaina sosai. Ba zan manta ba ya taɓa ce min yana kishi na ko da kuwa akan ɗan uwansa ne Hassan. Yanzu dan na ga bai duniya sai in baiwa wani kaina, aikin ga na ci amana. A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Hawayen da ke idon ta ya ƙarasa zubowa, Hafsat ta dube ta cikin tausayawa ta ce, ba ki da hujja, da kika san ba za ki iya ba sai kar ki yi auren ma gaba ɗaya. Amma yanzu kin san babu namijin da zai aure ki ya sa ki a gaba yana kallon ki. Kada fa ki zarge ni Hafsan, kin fi kowa sanin ni kaina ba son auren nan nake yi ba, dan ba yanda zan iya ne. Kuma inda hankali na ma ya kwanta, shi ma ya ce ba zai iya kasancewa tare da ni ba a matsayin matarsa bayan na auri ɗan uwansa, wato Yayi Husaini kenan. Kuma Hafsat ta katse ta da cewa, to na ji, har yanzu bai ce miki komai ba ne? Ta yi murmushin yaƙe ta ce, ya ce mun mana, sai dai na ƙi bashi fuska ne, don ko doguwar hira ba na son mu yi da shi, don kada ma ya ɗauka zan amince da shi, amma shi har yanzu cewa yake yi ina ɗaukan alhakinsa. To bari ki ji, ni shawarar da zan baki ita ce, ki cire komai, ki rungumi mijinki, kada ki manta. Yayi Husaini ya tafi kuma ba zai ƙara dawowa ba. Ba yanda za a yi Yayi Hassan zaman ku ya ɗore a haka. Shi fa namiji ne, kar ki manta. Kuma ba zai taɓa iya zama da ke a haka ba. In yayi yayi kinki, ina tabbatar miki da aure zai ce zai yi. Ba kuma yanda za ki yi da shi. Sumayya ta ce, ai bai isa ba wallahi, bari ma ki gani. Ta miƙe ta ɗauko mata takardan da suka yi alkawari, har da wanda ba zai ƙara aure ba. Ta dube ta ta ce mata, wannan alkawarin ai ba inda zai je, musamman in kin hana shi haƙƙinsa. Fatan da kike yi min kenan ko Hafsat, lallai ba kya ƙaunata. San ba haka ba ne wallahi, haka ne mana, duk wanda zai min fatan kishiya to baya sona. Ta miƙe ta soma cire kayanta domin canzawa. Wannan gidan da kike gani, daga ni sai ‘ya'yana insha Allahu. Hakan za ta iya faruwa, ni ma na san hakan, amma fa sai kin baiwa bawan Allah nan haƙƙinsa. Wanka ta shiga don ba ta ma son jin wannan maganar. Tana fitowa ta cancara kwalliyanta, ta duba Hafsat ta ce mata, ina kika ajiye min kayana? Dan dama ta baiwa Hafsat ɗinki saboda irin wannan ranar. Ta saka kayan sun mata kyau sosai. Tana fesa turare wayarta ta soma ƙara. Hassan ne. Tana ɗagawa ya ce mata, ina jiran ki a ɗaki. Ta dubi Hafsat ta ce mata, ina zuwa. Ta ce to, amma dai a dinga yin tausayi. Tana murmushi ta ce mata, baki dai ai shi ke yanka wuya, kuma aikin alkawari cikawa. In ka san ba za ka cika ba, kada ma ka ɗauka. Sannan ta fice. Ta same shi zaune a gefen gado. Ganinta ya sa shi ya tashi a zaune. Faɗin kyan da ta yi masa ma ɓata baki ne, sai ka ce amaryan jiya-jiya.
Ya dube ta ya ce mata, zo ki zauna a nan. A yau kam duk yadda ta so ta cire kunyan Hassan ta kasa. Kanta na ƙasa, kuka ta sanya masa. Ta miƙe ta fice daga ɗakin. Da yake ba ta da kunya, sai gata ta taho da abinci ta kawo masa, ko kallon inda take ma bai yi ba. Ta juya za ta fita, ya ce da ita, dawo ki ɗauki abincinki, ba zan ci ba. Za ta yi masa magiya, ya ce wallahi tallahi ba zan ci ba. Ta sani idan har ya yi rantsuwa akan abu to fa ba zai yi shi ba. Dole ta kwashe kayan abincinta ta maida ta dawo suka ci gaba da hirarsu. Ta rungumi mijinta, hakan take so, amma kuma an ce wanda ya nisa baya jin kira. Hafsat ta ce mata, to ni dai zan tafi, amma ki sani a yau mutuwa za ta iya zuwa ta ɗauke ki. Alhalin har yau baki faranta wa mijinki rai ba, aure kusan shekara 2. Sai ki tanadi abin da za ki sanar da Ubangijinki idan kin riske shi. Duk abin da Hafsat take sanar da Sumayya, wannan kalmar ta ƙarshe ta fi tsaya mata a rai. Don ta san yanzu haka Ubangiji ma yana fushi da ita, tunda mijinta ma na fushi da ita. Dan annabin tsira sallallahu alaihi wasallam cewa yayi, na rantse da wanda raina ke hannunsa, duk matar da ta bijire wa mijinta, ta ƙi zuwa wa mijinta, to sai Allah ya yi fushi da ita. Sai kuma lokacin da mijinta ya daina, Ubangiji shi ma zai daina fushi da ita. Jikin Sumayya ya yi sanyi sosai, tabbas in mutuwa ta zo mata a yau, to ta san za ta zo wa Allah yana mai fushi da ita. Tana raka Hafsat ɗakin Hassan ta nufa, yana kwance inda ta bar shi, ta ƙarasa gadon. Ya sani sarai haƙuri za ta bashi, miƙewa ya yi ya bar mata ɗakin ma gaba ɗaya. Sai tashin motarsa ta ji, ta dawo ta kwanta, duk abin duniya ya ishe ta. Ta soma neman wayarsa, tana ta ƙara amma ya ƙi ɗagawa. Dole sai dai ta tura masa da saƙon karta kwana na cewa ya yi haƙuri, sai dai kuma bai turo mata da amsa ba. Da daddare ma bai bari ta gan shi ba, ya kulle kansa a ɗaki. Da asuba yana tafiya masallaci ta shige ɗakinsa, a can ta sallah tana jiran dawowarsa. Yana shigowa ya iske ta a ɗakin, ya kuma ɗaure fuskarsa. Gadonsa ya haye ya miƙe, ta bi shi ta zauna kusa da shi. Yayi ina kwana? Lafiya lau, ya amsa a taƙaice. Don Allah ka yi haƙuri, na ga ka yi fushi da ni ne. Ba na son Ubangiji ya fushi da ni. Na nawa kuma? Aikin jima Allah yana yin fushi da ke, tunda na jima ina binki, kina yi min yawo da hankali. To don Allah ka yi haƙuri. Ya banza da ita. Hannunsa ta kamo ta riƙe ta saka kuka. Ba zai iya sauraron kukan nata ba, ya fara lallashinta. Ku ji fa masu sauraro, wai yau Hassan shine da lallashin mace, abin da ya ce ba zai iya ba. Wayarsa ce ta ƙara, ya janyo ya duba lambar anti ya gani. Hello, anti. Sumayya ta ɗan dakata tana sauraron sa. Can sai ta ji ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yaushe? To ga mu nan zuwa. Ya dube ta ransa a dagule ya ce da ita, mijin anti Mariya ne Allah ya masa rasuwa ɗazun nan. Ita ma ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yi sauri ki shirya har yaran ma mu tafi, yau ba za su tafi makaranta ba. Zuwansu sun samu gida ya yi makil da 'yan uwa da abokanan arziki, sun tadda an yi masa sallah za a kai shi makwancinsa. Sumayya tana dubansa a cikin makara, gawar Husaini ne kawai ta tuna, duk da dai bata ga gawar ba, kuka take yi sosai. A can ta tarar da Hafsat da iyayensu mata, mazan sun tafi kai shi har da Hassan a ciki. Hafsat da Sumayya sai da suka yi kwana 3 tare da antin nasu Mariya, suna ta faman ba ta haƙuri akan kukan da take yi, cewa take yi ku bar ni in yi kuka na. Murtala mutumin kirki ne, tun da muke da shi bai taɓa saɓa min ba. Kullum kan lallashi na yake yi akan rashin haihuwa. Nan ‘yan uwansa babu yanda ba su yi da shi ba akan ya ƙara aure. Ya ce musu ai haihuwa ta Allah ce, in ya nufe shi da yinta to zai samu. Ashe bai da rabon barin magaji a duniya wanda zai masa addu'a. Hafsat ta ce anti, ko ke kika yi masa addu'a ta wadatar ai. Ba kamar ‘ya'yansa ba fa Hafsat. Ita dai Sumayya jinsu kawai take yi, amma zuciyarta zafi take yi mata, don ita kaɗai ta san yadda antin tata take ji. Mutuwar miji abu ne mai zafin gaske. Ba za ka san hakan ba har sai idan ta faru da kai. A cewarta ta yi rashi babban rashi kuwa. Ubangiji ka ji kan dukkanin waɗanda suka riga mu gidan gaskiya. Har zuwa kwana 7 Sumayya bata dawo hankalinta ba. Shi ma Hassan ɗin Lallaɓa ta yake yi tamkar ita aka yi wa mutuwan. Ranar wata Litinin ne ya ɗauko ta zai kai ta makaranta. Nasiha ya ci gaba da yi mata don ganin ta dawo kamar yadda take a da. Ta dube shi ta ce, "Yaya Hassan, na kasa mantawa da Yaya Husaini, duk inda na ji an yi mutuwa sai na tuna da shi." Haƙuri fa za ki yi Sumayya, gara ke ma da wani, tun da ke kin ga kina da uwa kina da uba, miji ma dai Allah ya baki ba yaban kai ba, ina mai tabbatar miki da nima na gari ne, zan kuma cika miki gurbin Husaini ta kowace fanni. Kin ga kenan gara ke da wata ba uwa ba uban, kuma Allah ya ƙwace mijin, to irin waɗannan sai kuma su ce mene? Kin ga kuwa ai gara ke ko? Gaskiya na tausaya musu, ba uwa ba uba, Anti Mariya gashi babu miji. Ta jinjina kai tana mai tausayawa. Allah kuwa yaya, wannan tasu kawai suke jira, ba na tunanin kuma akwai wata mutuwar da za ta firgita su nan gaba, kuma dole su miƙa wuya ga Allah tare da neman lahirarsu. Don in har suna jin jita-jitan mutuwa, to yanzu sun ganta ƙiri-ƙiri. Allah yaya, idan ina tunawa da mutuwa, jina nake na tsani duniyar ma gabaki ɗaya da duk abin da ke cikinta. Saboda duk abin da kake ganin ka tara ko kake son tarawa, duk burinka dole ka tafi ka bar shi. Allah dai ya kyautata ƙarshen mu, ya sa mu cika da kyau da imani. Ya ce mata, amin Sumayya ta. A yau Sumayya ta dawo daidai sai lokacin Hassan ya dawo mata da halinsa na baya. Sam ta nuna bata san ma yana yi ba, duk yadda zai yi don ganin ya cimma burinsa abin ya faskara. Lokaci guda Hassan ya soma rama, idan dare ya yi kasa barci yake yi, sai dai bai son ya takura mata, ya fi son ta amince masa da kanta ba tare da ya tursasa ta ba. Bai taɓa tunanin akwai lokacin da tunanin mace zai hana shi barci ba, bai taɓa zaton zai lallaɓa mace ba a rayuwarsa, bai taɓa zaton akwai abin da zai nema a gurin mace ba. Sai gashi yau shine yake ramewa akan Sumayya, shine ya kasa barci akan Sumayya, shi yake neman abin da ya san hakkinsa ne, amma ta share shi kamar bata san ma yana yi ba, kuma ya haƙura ya ƙyale ta. Yau kwanansa 2 yana kwance babu lafiya, Sumayya ke jinyarsa don ya ƙi yadda ya tafi asibiti. Yau yana kwance zazzaɓi da ciwon kan sun matsa masa sosai. Ta zauna kusa da shi, ta ɗan janye bargon da ke jikinsa ta ce da shi, haba yaya, ya kamata ka je asibiti fa, yau kwana 4 kenan kana kwance, amma ka ƙi tafiya asibiti. Kuma sai ya katse ta, hannu ya ɗaga mata ya kuma juya mata baya. A ganinsa wannan ai rainin hankali ne, duk fa a kanta yake wannan cutar, amma ta nuna ita bata ma sani ba. Alhanin ba irin abin da bai yi ba don nuna mata abin da yake so daga gurinta, amma ta yi biris da shi. Miƙewa ta ta fice ta bar shi. Yau sati ɗaya kenan ya ɗan samu sauƙi har ya fice asibiti. Ƙarfe 4 ya shigo gidan. A harabar gidan ya zauna alamun da wanda yake jira. Can sai mai gadi ya wangale ƙofa ya shigo da motarsa, sai da ya yi fakin sannan ya nufo inda Hassan ɗin yake. Kujera ne a ajiye daga gani don shi aka tanada a wurin. Ya zauna idonsa a kan Hassan ɗin. Lafiya kuwa Hassan? Jibe kafa ka rame kayi baki, me ke damun ka ne? Hassan kansa na ƙasa don shi kansa fargabar sanar da Usman abin da yake damunsa yake yi. Ya san dole Usman ya masa dariya. Ya matso da kujeran kusa da tashi ya ce masa, dama tun da kai mun waya ka ce kana son gani na, sai da na ayyana a raina cewa ba lafiya ba. Ka sanar da ni me ke damunka. Ka sani ni da kai ba mai ɓoye wa juna damuwarmu. Zan baka shawarar abin da ya dace. Ya ɗago yana duban Usman har lokacin tunanin sanar da shi yake yi. Ya sani dole sai ya masa dariya tare da maida masa da martani. To amma ya zama dole ya sanar da shi saboda ya bashi shawarar abin da zai yi. Don shi kam ya rasa makama, shi yasa yake cikin tashin hankali. Eh, dama zancen Sumayya ne. Ya ɗan yi shiru. Me ya samu Sumayyan? Usman ya tambaye shi. Sai da Hassan ya ɗan yi jim. Sannan ya nisa ya ce da Usman, santa nake yi kuma ta ƙi bani haɗin kai. Usman ya danne dariyar da ta ɓullo masa ya ce masa, ban gane ba. Ina ce dai da Hausa nake maganan nan ko? Anya kuwa kai ne Hassan ɗin da na sani? Hassan ɗin da na sani bai taɓa son mace ba, kuma bana tunanin zai tsaya ɓata lokacinsa akan mace don ta ƙi bashi haɗin kai, ba zai dame shi ba.
Ya miƙe a fusace ya ce masa, wato don na sanar da kai shine za ka yi min tsiya ko? Ya nufi hanyar shiga cikin gida, sai lokacin dariyar Usman ta ƙwace masa. Ya miƙe ya riƙe shi, haba mutumina, ka yi haƙuri, zauna ka sanar da ni yadda aka yi. Ya kamo shi ya zo ya zaunar da shi akan kujerar da ya tashi. Gaya min, ya aka yi? Kana son ta sai kuma aka yi yaya? Ni ka bar ni in tafi, da na sani ma da ban sanar da kai ba, dama na san sai ka yi min dariya. Ya ɗan ɗaure fuska ya ce, ya haƙuri, wallahi ba zan sake dariyan ba, sanar da ni me ya faru. Ya sanar da shi duk yadda suke ciki, ya ƙara da cewa a yanzu na matsu da Sumayya ta kasance a matsayin matata, amma ta ƙi yarda duk kuwa da cewa ta fahimci inda na dosa. Ni shawarar da zan baka ita ce anan, fitowa za ka yi ka nuna mata kai fa so kake yi ku yi zaman aure na gaskiya. Wato ka fito ƙiri-ƙiri ka nuna mata abin da kake buƙata daga gurinta. Idan ta bijire maka sai ka nuna mata illan hakan a musulunci. Ka san mata suna da rauni, za ta sauko ta baka haɗin kai. Kuma akwai wani kaset ɗin wa'azi, malamin ya yi wa'azi ne akan mata masu bijirewa mazajensu. Zan baka, mu je mota sai ka sanya mata, insha Allahu za ta baka haɗin kai. Suka miƙe suka nufi mota, ya ɗauko kaset ɗin ya bashi yana murmushi. Ai ni sai yau na amince da cewa Hassan Umar Faruk ƙalau kake. Shi ma ya tuntsire da dariya. Yana dariyan ya ce, ka san wani abu ne? Ya ce masa a'a. Kai ne fa mai cewa ba abin da za ka nema a gurin mace, ba za ka taɓa ɓata lokacinka a kanta ba. Mace ba ta kai ka tsaya tunaninta ba a rayuwarka, mace ba ta ishe ka kallo ba. Ya katse shi da cewa, to ɗan duniya, dama ai abin da na guda kenan ya sa tuntuni na ƙi sanar da kai. To ni ma ban san yadda aka yi na tsinci kaina a hakan ba. Da ya shigo ya same ta a falo ita da yara, fuskarta a ɗaure. Ta yi masa sannu da zuwa, don tun ranar da ya juya mata baya ba ta sake yi masa magana ba. Sai ta shiga share shi. Ba ta shiga harkarsa ba, ta miƙe ta ɗauko masa abinci ta shige ɗakinta, yana ta jiranta. Ba ta fito ba har yaran ma suka nufi ɗakinsu. Ya same ta kwance, waya ce a hannunta tana ta faman danne-danne. Sumayya, ya kirayi sunanta da kakkausan murya, ta dube shi ba tare da ta amsa masa ba. Na zo wurinki ne. Ta ajiye wayar ta miƙe zaune. Ban gane me kake nufi ba. Cewa ne na zo wurinki ne ki bani haƙƙina. Ni fa har yanzu ban gane abin da kake nufi ba, don a sani na baka bi na bashi. A taƙaice ma dai kuɗi bai taɓa haɗa ni da kai ba. Balle in yi zaton na ci bashinka ne ka zo amsan haƙƙinka. Kuma ya dakatar da ita, ke ba na son rainin hankali, na san kin san me nake nufi, kada ki maida ni wawa ko shashasha, bari ki ji, ni fa mijinki ne, kuma mutum ne ni ba ƙarfe ba, ko ke ma kuma kin san iya shekaruna ya kamata in kasance da matar aure na. Na nuna miki abin da nake so, amma sai kika dinga jan min rai, ba na son takura miki ne saboda ban son ɓacin ranki. To na lura baki san zurin ba ko? Kuma ina ganin cutar kaina nake yi, don haka yau na zo miki a matsayin mijinki ne. Murmushi ta yi ta duro daga kan gadon, to yallaɓai, sai yanzu na gane inda ka nufa ai, to bari ka je, ni Sumayya ina nan akan bakana, ba zan taɓa iya kasancewa da wani a matsayin miji ba. Na sanar da kai wannan tun ba yau ba. Kuma ma in ban da abinka, kai fa da bakinka kake faɗin ba za ka iya kasancewa da matar ɗan uwanka ba, ko ka manta ne? Ta miƙe ta buɗe wata durowa ta ɗauko takardar alƙawarin da suka yi ta miƙa masa. Duba ka gani, in ka manta shi dama aikin alƙawari cikawa, kuma a addinance ma alƙawari muhimmin abu ne, dan annabin tsira sallallahu alaihi wasallam cewa ya yi abu uku wanda mutum ya kasance a cikinsa to shi munafiki ne, ko da kuwa yana azumi da sallah, ko da yana haji da umara. Na farko shine idan an amince maka ka yi ha'inci. Na biyu, idan ka yi zance ka yi ƙarya. Na uku ko shine idan ka yi alkawari ka saɓa. Takardar ya fizge a hannunta ya yayyaga shi. Sumayya, ba zan iya cika wannan alkawarin ba. Ba na tunanin ma Allah zai iya kama ni da laifin rashin cika shi, tunda ba zan iya ba, in har na ce zan cika shi to wallahi zan cutu. Ta koma ta zamanta, ya soma lallaminta, baris ta yi da shi, ya ƙariso ya durƙusa a gabanta ya ce, haba Sumayya, don Allah ki tausaya min, kada ki dube ni da halina na da ki azabtar da ni ta wannan hanyar.
Na amince ki rama duk abin da ne miki, amma ba ta wannan hanyar ba, don Allah matata. Ta miƙe ta dawo kan madubi ta zamanta. Bari ka ji in gaya maka, ni fa ba zan iya ba, kuma ni ma ba za a kama ni da laifi ba, tunda yarjejeniya muka yi da alkawari kafin in zo gidanka. Don haka fice daga ɗakin, in kuma ba haka ba ni zan fice in bar maka ɗakin. Tsayawa yayi yana dubanta, wai yau duk abin da yake ji da shi, duk isarsa, girman kansa, nuna shi wani ne, yau gashi tsugune a gaban mace yana roƙonta, amma ta ƙi sauraron sa. Ya tuna da wata rana shi da ɗan uwansa wato marigayi Husaini da suke hira a waya yake ce masa, kada fa wata rana in ganka tsugune a gaban mace kana roƙo akan ta soka. Ba zai manta da irin ashar ɗin da ya zabga masa ba, ya ce Allah ya sawaƙe, ai har abada ma hakan ba zai kasance ba. Har abada ba zai taɓa neman abu a gurin mace ba. To yau ko ba shi ba ne, anya kuwa ba mafarki yake yi ba? Ya miƙe daga tsugunan da yake yi ya ce, na gode Sumayya, amma kafin safe zan yanke hukuncin da ya dace. Da sauri ya fice daga ɗakin, ta bi shi da kallo, hawaye na bin kumatunta. Ta sani abin da ta yi bata kyauta ba, ƙarewa ma Allah yana fushi da ita. Sai dai zuciyarta ta kasa amince mata da cewa za ta iya kusantar wani namiji bayan mijinta. Ta jima a nan tana aikin kuka, ganin kukan ba zai fushe ta ba, ta miƙe ta ɗauro alula ta soma sallolinta. Dama ta saba duk dare tana yi, amma zan iya cewa ta yau ba ta da amfani, don da ta amsa kiran mijinta da ya fi sallolin da za ta yi lada. Hassan shi kaɗai ya san irin halin da ya tsinci kansa a daren yau, sallar ma kasawa ya yi. Ya jima yana kwance yana tunanin abin yi. Can ya yanke shawaran abin da zai yi wanda shi ne kawai mafita. Ya yi addu'arsa ya kwanta cikin ikon Allah ko barci ya kwashe shi. Tun da ya dawo daga sallar asubahi ya koma barci, da yake Asabar ce, sai 9:30 ya tashi. Wanka ya fito tsib da shi cikin ƙananan kaya, ya yi kyau sosai, ya ƙare wa kansa kallo. Bai yi mamakin abin da ya sa mata ke son sa ba, don duk abin da mace ke buƙata Hassan ya haɗa su. Abu ɗaya ne aibu a gare shi, shine shi ɗan aƙida ne, sai dai mun so maganin ya so saukowa, ƙila nan gaba ma ya sauke gaba ɗaya. A falo ya tadda su da yaran suna kallo, ita kuma tana zaune, littafin askar ne addu'o'i a hannunta. Yara suka soma gaishe shi, fuskarsa a sake amsa musu. A cikinsu ya zo ya zauna, Umar ya ce masa, Dadi, yau lafiya baka tashi da wuri ba? Na ce zan je in tashe ka, Umma ta hana ni, wai in barka ka tashi da kanka. Sai a lokacin ya kai dubansa inda take, ita ma ɗin shi take kallo don ya yi mata kyau sosai. Ina kwana yaya? Ya ɗaure fuskarsa ya ce lafiya lau. Ya mai da kallonsa kan Umar. Ba ku da aikin makaranta ne? Kuka tsaya kuna kallo? Ku je ku ɗauko mu yi. Umar ya miƙe ya nufi sashinsu. Ya dube ta ya ce, ina da magana da ke. Tashi mu je ɗaki don ba na son yara su ji abin da zan faɗi. Bai jira me za ta ce ba, ya miƙe ya shiga ɗakin, ta ajiye littafin da ke hannunta ta bi bayan shi. A tsaye ta same shi ya goya hannayensa gaba ɗaya biyu a baya. Yana zagaye ɗakin, ta zauna a bakin gado yana dubanta. To kada ki yi tunanin na dawo ne akan maganar mu ta jiya. In har ni Hassan ɗan halak ne, ba zan kuma neman abin da kike zato a gurinki ba, amma ki sani zan so mu neman aure daga yau. Ta ɗago da sauri tana dubansa. Aure fa ka ce? Eh, zan so mu neman aure, kuma ina mai tabbatar miki nan da wata guda zan yi aure, don in baki sani ba, bari in sanar da ke. In yau na nemi yarinya, gobe za a ɗaura min aure da ita. Wallahi tallahi ba alfahari ba ko cika baki, mata da yawa suke sona, ni ne ba ni da ra'ayinsu. Na ma yi mamakin yadda har zuciyata ta kamu da tsananin son ki haka, abin da ban taɓa zaton zan iya ba kenan, amma ki zuba ido ki gani, nan da rana ita yau komai zai kankama. Sumayya bata san sanda ta iso inda yake ba, ta ce wallahi yayi Hassan baka isa ba, kada fa ka manta a cikin takardar da kai alkawari har da cewa ba za ka ƙara aure ba. Ke, kada ki kuma kawo min zancen takardar nan, aure ya zame mun dole zan kuma yi shi. Ya juya ya bar ɗakin, ta sha gabansa. Ba inda za ka je, dole ka sake ni in har za ka yi aure. Ai dama na san matuƙar ka ce za ka karya alkawarin nan da naƙi sai ka ce za ka sake aure.
Shi ya sa ma na ce ka rubuta cewa ba za ka yi auren ba, ka kuma tabbatar min da haka. Ba na son surutu, ni na riga na yanke hukunci, kuma babu fashi. Ba ni guri in wuce. Ta tare hanya cikin kuka take ce da shi, babu fa inda za ka je sai ka sake ni na tafi gidanmu tun da aure za ka yi. To in ban da abinki, menene matsalar ki da aure na tun da ba so na kike yi ba? Shi fa kishi sai da so ake yin sa, kuma ko ba komai za ta taimaka miki kula da su Umar. Ba na so, ce maka aka yi na kasa kula da su, ni dai ka sallame ni in bar maka gidanka ni da 'ya'yana. 'Ya'yanki fa kika ce, to ki canza zancenki, ba inda za ki je da yaran nan, suna tare da amaryata. To na ji, zan bar maka su, to amma ka sallame ni yanzun nan. Murmushin takaici ya yi. Kina tunanin ni Hassan zan iya sakin ki? In haka kike tunani, gara ma ki cire hakan a zuciyarki, dan ni kam mutuka raba ne ni da ke. Tunda kina ganin za ki iya rayuwa haka ke kaɗai, to shi kenan, ni ba zan iya ba. Zan je in samu matar da za ta ɗebe min kewa, mu kuma tara 'ya'ya da ita, don kin san ni burina shine in mallaki 'ya'ya da yawa. Ba ni hanya in fice. Ta sanya kuka mai ƙarfin gaske, wallahi sai ka sauwaƙe min yau, ba zan taɓa iya zama da wata mace ba a gidan nan a matsayin kishiyata. Ture ta yi ficewarsa, sai tashin motarsa ta ji. Nan ta jima tana ta aikin kuka, babu mai lallashinta. Gidan anti ya je, ya jima suna hira da ita, sai dai bai sanar da ita abin da ke faruwa ba. Daga nan gidansu ya wuce. Akan hanya ya ji shigowar saƙo cikin wayarsa, ya ɗauko ya duba. Daga Sumayya ne, kamar ba zai buɗe ba don yarinyar haushi take bashi yanzu, amma sai ya kasa haƙuri ya buɗe wayar. Dariya ma ya dinga yi da ya duba saƙon. Ga abin da saƙon ke cewa. To jama'a masu sauraron mu, don jin wainar da za a ci gaba da toyawa cikin wannan littafi sai idan mai sauraro ya biyo mu a shiri na gaba. A madadin marubuciyar wannan littafi Mariya Adamu Aliyu, sai wanda ya aiko mana da littafin Kyan Alkawari wato Muhammad Sani Bookshop da ke kasuwar Bacci. Abba Ibrahim shine mai kula da shirin. Jami'ar da ta ɗaukan min shirin a faifai Asabe Agnes Silvanus. Salamatu Bello Abdullahi ke wa masoya fatan alkhairi.
Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar.